Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saurara ka ji halin da hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Bazoum yake ciki a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa Bazoum yana wani hali, ya kamata a sake shi. Wasu kuma da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa Bazoum yana cikin ƙoshin lafiya, ba don komai ba illa sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai ba shi kulawa ta musamman. A halin yanzu, mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku saurari waɗannan rahotanni, domin ku ji halin da ake ciki a yanzu haka a kan halin da shugaban ƙasar Nijar hamɓararre yake ciki wato Bazoum. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a kan yadda mutane da yawa suke ta maganganu a kan ƙin sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wanda a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka an sake shi, ba don komai ba illa ganin yadda wasu da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka bayan ɗaure shi da aka yi na tsawon shekaru, ya kamata a ce ya shaƙi iskar 'yanci, amma har yanzu yana nan a garƙame. Wasu da yawa suna bayyana cewa yana cikin mummunan hali sakamakon ɗaure shi da aka yi guri ɗaya baya fita, kamar yadda mutane da yawa suka bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka an sake shi, ba don komai ba illa ganin yadda an yi juyin mulkin kuma ya tabbata babu wata tarzoma da ya tashar da ita tun lokacin da aka yi juyin mulki. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku waɗannan cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ku saurara ku ji yadda al'amura suke kasancewa a kan halin da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake ciki, wato Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, ina fatan kowa ku ana lahiya. Niger tana da buƙatar 'ya'yanta aro, su ara mata hankalinsu, su ara mata lokacinsu, su ara mata natsuwarsu, su ara mata kamawarta na takaitaccen lokaci daga nan na har zuwa 2 Avril. 2 Avril za ta kasance muna rana yadda muke jiran sallah ta zo muna nan zuwa sallah. Hakan gane waɗansu suke nan ba sa son don saboda dalilai kamar haka. Le 2 avril shine ƙarshen mandat ɗin ancien président Muhammadu Bazoum, wanda in 2 avril ta kawo, duk wani wanda zai kira Bazoum da sunan shugaban ƙasar Niger, ƙaryar shi ta ƙare. Zancen ya sake kiran Bazoum da shugaban ƙasar Niger, wannan magana ta ƙare. Me yasa ƙasashe Turawa, ƙasashe waɗanda suke da alaƙa da shi shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, suke matsawa cikin wanga ƙarshen lokacin, na wanga ƙarshen shekara, na wanga ƙarshen mandat tashi, ba ƙarshen shekara ba, suka sa huta ta ko ta ƙaƙa ne sai sun dawo sun maido da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum bisa kai da karagar mulkin shi? Don saboda in suka bari aka kai 2 avril, 2 da watan da za mu shiga insha Allah, da mun kai da wannan lokaci, zancen kuma a ƙara kiran da Bazoum da shugaban ƙasar Nijar, sai dai in nan da wani lokaci Allah ya sa an sake wata siyasa, in ma an sake ya sake zama shugaban ƙasa, ko Allah ya yi abun da ga dama sa ya zama shugaban ƙasa. Don haka muke kira da dukkan 'yan Nijar, kowa da kowa mai da hankalin shi game da harkar tsaro. Duk abun da zai shigowa Yamai, a ƙara tsaro da tsaro. Duk abun da ka gani wanda baka yarda da shi ba, ka sanar da hukumomin ku. Kuma hukumomi wanga mun san kun fi mu sana abun da kuke yi, amma ku rinka rendre compte akan abun da talakawa ke gaya muku. Da mafi yawa talakawa sai su ce suna kira ba a saurin zuwa da sauransu. Mun muku uzuri, aikin ku ne, ku kun san da ya dace, ba muna nan kalubalanta ku ne ba. A'a, mu ma matsayin mu na 'yan ƙasa waɗanda ba ma cikin ƙasar ɗin, gudunmuwar da za mu iya baku ta bakin mu ko ta harshen mu ko ta shawarar mu shine muke kawo mutane, muke nan ga gaya muku. Dan Allah da Annabi, ku yi partagen wanga bidiyo. Daga nan sai dai avril, kan mu kakkauta da nuna ma ƙasar mu ƙauna, da nuna ma duniya cewa muna tare da waɗannan shugabanni ne, su Abdurrahman Tchiani da su CNSP gaba ɗayanta. Daga nan sai dai avril. Kowa ya sani wanda kwanakin baya na ɗan dakata, na shigo harkoki na don matsala ce ta cikin gida, matsala ta cikin gida na bar shiga. Mai duk matsalar da za ta zamanto international ma matsala ce wadda za ta zamanto muna daga waje ne za a kawo mana ita. To wannan lokacin mu kuma da za mu ba da ranmu don kare wannan, don kare ƙasarmu, don kare mutuncin ƙasarmu. A daidai lokacin da mu hankalinmu yana kan abin da zai dawo a ƙasarmu, waɗansu sun ɓage akan sai wane, sai wane, sai wane. Mu kuma da mun ce sai Niger. Allah ya samu dace. Ku tura ma mutane wanga bidiyo, kuma masu yin bidiyo ka ku mai da hankalinku daidai wanga lokacin, ku yi bidiyo ka akan wanga matsalar da take nan ga tinkaro mu. Allah ya kai mu dai a lahiya. Daga ranan ba sunan Bazoum shugaban ƙasa ba, daga ranan sunan Bazoum tsohon shugaban ƙasar Nijar da idanun duniya gaba ɗaya. In alfarma za mu nema mishi, in addu'a za mu yi a sake shi ya dawo cikin iyalan shi. Daga bakin 3 avril sai mu ɗora da inda muka tsaya. Vive le Niger, vivre ou mourir, nous vaincrons, Inch'Allah. Ensemble pour un Niger uni.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ji wasu da yawa suke bayyana ra'ayinsu akan irin abubuwan da ya kamata a ce a yanzu haka an aiwatar akan ɗaure shugaban ƙasar Nijar ɗin da aka yi guri ɗaya ba tare da an sake shi ba, yana fita yana shaƙar iskar 'yanci. Babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna Allah wadai da irin abubuwan da suke faruwa na ƙin sakan shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, wanda wasu da yawa suna ganin cewa kulle shi da aka yi bai da amfani. Haka zalika ya kamata a ce a sake shi ya zo ya abubuwan da zai yi, wanda mutane da yawa suna goyon bayan cewa a yanzu haka a sake shi, domin kuwa ko an sake shi ba zai tada fitina a ƙasar Nijar ɗin ba. Wasu kuma da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa kada a sake shi, ba don komai ba illa ganin yadda suke bayyana cewa muddin idan har aka sake shi, to tabbas zai tada fitina. Haka zalika kuma ƙasar Nijar ɗin za ta shiga wani hali sanadiyar sakinsa, kamar yadda mutane da yawa suka bayyana cewa shi shugaban ƙasar Nijar, wato Tchiani, ya san abin da yake, hakan ne sa a yanzu haka bai takura ko kuma ya tsawwala akan cewa zai ci gaba da ɗaure shi ba har abada, duba da irin yadda aka bayyana cewa ya ɗebi kwanakin da zai yi, ko kuma mu ce ya ɗebi shekarun da zai yi a kan kujera a shugaban ƙasar Nijar ɗin. Bayan ya gama zai sauka ya dawo da mulki hannun farar hula, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa tun da ya riga ya fara mulki, to tabbas har abada zai ci gaba da mulkar ƙasar Nijar ɗin ne gaba ɗaya, ba tare da ya sauka ba ya ba wa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Kuwa a halin yanzu akwai irin abubuwan da yake bayyanawa wanda kai ma mai sauraro ya kamata a ce ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita a kan wannan lamari, kuma Allah ya ci gaba da tona asirin waɗanda suke maƙiya ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.